Bismillahirrahmanirrahim. Dama a ce kashi na 14. Momi ta kalla Hajja suka haɗa baki, bacci to ƙarya yake yi, ya fice tuntuni. Yadda ya fita da mota ma sai da muka firgita muka leƙa muka ga shine a sukwane ya bar gidan nan, ƙarya yake. Gaban Sagir ya faɗi, nan da nan hankalinsa ya tashi ya ce, "Momi, to ko dai wani abu ya faru ne? Ko allurar soyayya ce ta tsikare sai ya tafi wajen budurwarsa? Tunda yanzu bai da aikin yi sai waya sai zariyar gidansu, har sai ta gaji da shi ta koro sa. Ni ka lallaɓa saka ɗora su kan harkar kasuwancin nan tunda ya tattaro aure, Allah ya sa ya natsu." A hankali Sadiq ya buɗe labulayen yana sanda, a tunaninsa babu kowa, baya so wani ya ga halin da yake ciki. Kawai ya haɗa ido da Sagir wanda ya kafe Sadiq da ido, jikinsa rawa yake, fuskarsa ta yi jajir, idonsa tamkar garwashi, haka yake kallon su. Limshe ido Sadiq ya yi, wani ɓangare na zuciyarsa ya buga, sam bai so ya haɗu da yayansa a wannan yanayin ba. Yanzu ya zai yi? Gashi yana so duk rintsi kar ya gane abin da ke faruwa, dole ya san mafita, ya haɗu da Nadiya ya roƙe ta albarkacin soyayyar da suka yi ta yi masa wannan taimakon. A ruɗe Sadiq ya yi kan shi ya dafa kafaɗar shi yana tambayar, "Lafiya? Me ya same ka? Sadiq, ya aka yi na ga idanunka sun yi ja?" Duk yadda baya so ya isa Sagir ya fahimci wani abu, dole sai ya fahimta, don kuwa duk duniya shi kaɗai ne wanda ke masa kallo ɗaya ya gane farin cikin shi ko akasin haka. Limshe ido Sadiq ya yi tare da fuskar da zazzakar iskar daga bakin shi, yayin da hawayen da yake ƙoƙarin ɓoyewa suka bayyana. Ya yi ɗaki da sauri, Momi ta bi shi tana tafa hannu. "An shiga uku, me ya same shi Sagir? Hawaye ne fa idon ka Sadiq. Sadiq, ko dai yarinyar da yake so ce ta mutu? Dan wallahi idan ba mutuwa ba, bana ji akwai abin da zai sa Sadiq zub da hawaye." Sadiq da yake jin wani ɗaci a makoshin shi, dan wallahi hawayen ƙanin nashi ba ƙaramin ɗaga mishi hankali suka yi ba. Ya lumshe idon shi dake mashi yaji yaji tare da shafo haɓa ya fuskar da iska yana faɗin, "Bana jin ko mutuwar yarinyar za ta sha shi kuka." Momi ta ce, "To dan Allah bi shi ka ji lafiya, dan ni ko na je ba saurara ta zai yi ba." Sagir ya ɗaga kai ya ja kafar shi da ta yi mishi mugun nauyi ya ƙarasa cikin ɗakin inda ya iske Sadiq ya yi zaman dirshan bisa kafet yana fitar da hawaye masu masifar zafi. Kai tsaye ƙaramin firij ɗin ɗakin ya nufa, ya ɗauko mishi ruwa ya dawo ya zauna a gaban shi tare da lanƙwashe ƙafafu, ya sa baki ya ɓalle murfin batul ɗin sannan ya miƙa mishi. Babu musu Sadiq ya amsa yana jin wani raɗaɗi a zuciyar shi, sai da ya kusan shanye ruwan sannan ya ajiye batul ɗin gefe yana tunanin ƙaryar da zai shirga yayin nashi. Ya sani sarai sai ya tsiye shi. Muryar Sagir ya tsinkaya yana tambayar, "Me ta ce maka?" Ya ɗago idanuwan shi ya kafe yayin nashi da su ba tare da ya ce komai ba. Sagir ya dafa kafaɗar shi da hannun shi biyu ya gyaɗa mishi kai yana faɗin, "Yes, na san ita kaɗai ce za ta sa hawaye zuba a idon ɗan uwana. Ka faɗa min me ta maka, ko wannan halin naka ka nuna mata." Da sauri Sadiq ya girgiza kai, lokaci guda hawaye suka fara ambaliya a idon shi. Sagir ya sa babban yatsan shi ya ɗauke hawayen tare da mammatsa mishi kafaɗa ya ci gaba da faɗin, "Kar ka ɓoye min komai, zan je har gidansu na bata haƙuri, ka ji ko? Wallahi bana son ganin ka cikin damuwa bare kuka. Bana son ta yaya, ba za ka je gare ta ba. Bana son ƙara ganin ta a rayuwata, na rabu da ita har abada." Sadiq ya faɗa a cikin kuka. Gaban Sagir ya faɗi ya ƙura mishi ido yana tunanin wani mummunan abin ta aikata da har Sadiq zai rabu da ita cikin sauƙi bayan ya san irin mahaukacin son da yake mata. Ya girgiza kai tare da cire leɓɓan shi na ƙasa cikin sigar lallashi ce, "Kana fushi da ita ne har haka? Calm down please, ka faɗa min abin da ta maka. Zan je na same ta na mata faɗa, idan ta kama har bulala na sa na mata. I know ƙanina ba zai iya rabuwa da ita ba." Sadiq ya girgiza kai da sauri duk da gaskiyar yayin nashi ya faɗa, babu sauƙi ga rabuwa da Nadiyar shi. Ya lumshe ido yayin da kyakkyawar surar take mishi gizo. Waɗannan soft rays ɗin nata yake ji tamkar har lokacin suna. Sagir ya kira sunan shi a tausashe. Sadiq ya buɗe idanun shi da suka ƙara cika da ƙwalla, a hankali ya ce, "Da gaske nake yayi Sagir, bana son ta, bana ƙaunar ta, na rabu da ita har abada." Sagir ya katse shi wannan karon a tausashe, sai dai cikin ɗaga murya ya tambaye shi, "To wai duk akan me? Bayan kai kanka ka san ƙarya kake faɗa kana son ta? Sadiq, me ta maka da yayi zafi har haka?" "Yar iska ce," ya faɗa kamar an fisgo magana daga bakin shi. Da sauri Sagir ya ware idon shi yana kallon shi cike da mamaki. A hankali ya ce, "Subhanallah, me kake faɗa haka?" Sadiq ya ce, "Eh, yar iska ce yayi Sagir. Wa ya faɗa maka? Ina jin kai da kanka kake faɗar ka riƙe hannunta sai maka gargaɗin rabuwa." Sadiq ya cije leɓɓan shi yana jin tamkar Nadiya bata cancanci ƙazanin zina ba a gare shi. Sannan ita kamila ce kuma natsatstsa, sai dai yayi iya. Wannan ne kaɗai zai saka yayi Sagir ya ƙyamace ta. Kafin ya sake magana ya tsinkayi yayi Sagir na tambayar, "Ka min shiru. Wa ya faɗa maka yar iska ce? Sannan wane irin iskanci kake magana?" "Ni na gani." "Me ka gani Sadiq? Ka neme ta ne ta amince?" Faɗa a tsawance.
Da sauri Sadiq ya girgiza kai yana faɗin, "A'a, ganin na yi ta shiga hotel da wani namiji sai kai concluding iskanci ta shiga yi. Ka sani wanda suka shiga tare ƙaninta ne ko wani nata ko ɗan uwanta ko kuma wani abokin karatu ko kasuwanci. Sadiq, na ɗauka wayewarka ta kai ka fahimci hotel ba dan zina kaɗai aka yi shi ba." Cikin zafin nama Sadiq ya katse shi. Ta je shi ta je yi yaya, domin bayan sun gama iskancin shi dadiran ya ƙi biyan ta kuɗin, shine suka hau dambe har cikin harabar hotel ɗin tana rantsuwar bai ci ban. Sagir ya ɗaga mishi hannu tare da rumtse ido yana faɗin, "Ya isa haka nan." Ya miƙe jikin shi babu ƙwari ya bar ɗakin har ya fita ya kuma dawowa da baya. Ya tsaya daidai ƙofa ya ce, "Ka yi alwala ka yi nafila ko dai raka'a biyu ce sannan ka kwanta." Ya ja mashi ƙofar ya fita yana jin zuciyar shi na tuƙuƙi, sai yake ganin tamkar gaban shi abubuwan ke faruwa. Ya shige ɗaki yana filin baƙin ciki fiye da ƙanin shi. Ba na ce ga iya adadin raka'o'in da na yi ba, har sai da na ji ƙafafuna sun fara riƙewa sannan na shingiɗe gefen sallayar ina riƙe da tasbaha. Maganar Allah ina son Sadiq amma ba zan iya ci gaba da tarayya da shi ba ko da bai nemi mu rabu ba, saboda yadda nake da masifar sha'anin wata rana shaiɗan na iya ribata ta na faɗa ga halaka. Na lumshe ido ina jin yadda bugun zuciyata ke ƙara tsananta, sai na ji kwata-kwata soyayyar ma ta fice a kaina baki ɗaya, domin da alama duka mazan iri ɗaya ne, babu mai zuwa domin Allah, dole sai sun taɓa mace. Maganar yayan shi ta faɗo min wanda ta sa ƙirjina ya ƙara hauhawar bugawa fiye da baya. Idan har Sagir ɗan uwan shi ne, to tabbas shi ma ba zan iya rayuwa da shi ba, dan zai iya zama duka halayensu ɗaya. Wai har yanzu baki gama sallar ba ne? Muryar Surayya ta katse ni. A ɗago a hankali ina ƙoƙarin ɓoye ƙwallon da suka taru a idona. A sanye na ce, "Ya aka yi?" Surayya ta murmusa ta ce, "Wayar ki zaki aro min dan Allah." Na watsa mata harara ganin yadda take sanne sanne kamar mara gaskiya tare da tambayar, "Ina taki?" Ta ɗauki, wallahi cajin ya ƙare. Na mai da kaina na kwanta tare da jan ƙaramin tsaki. Na ce, "Sai na baki tawa ki cinye shi kenan ko?" A'a wallahi ta mutu ne ba tare da na ce mishi good night and I love you ba. Ai ban san lokacin da na miƙe zaune ba ina bin ta da kallo. A iya tsawon lokacin da na ɗauka da ita ban taɓa sanin tana da saurayin da har suka shaƙu haka ba. A hankali na tambaye ta wane ne shi. Ta gyara zamanta sosai tana kallon ƙofa, sai da ta yi ƙasa da murya sannan ta ce, "Saurayina ne." "Yaushe kuka haɗu?" Na kafe ta da ido. Kamar mai raɗa ta ce, "Mun daɗe yaya Nadiya, amma ban ce yes ba sai yanzu." "Me yasa?" Na tambaye ta har lokacin idona na kanta. Kai tsaye Surayya ta ce, "Saboda a lokacin baki da saurayi, in na kawo nawa Abba zai ci mutunci na, ya ce ko ke baki fara tara samari ba sai ni, shi yasa na yi haƙuri har sai da ke ma kika samu. Kin ga yanzu kina yin aure ki nima sai a ce in fito da miji, tunda dama ke kika tsare komai." Wani irin yar na ji a jikina, na lumshe ido da sauri yayin da maganganun ta suka dakar min zuciya. Kusan minti 10 tukun na buɗe ƙwayar idona, zuwa lokacin sun kaɗa sun yi jawur. Na ja jiki a hankali na ƙarasa kusa da ita tare da kamo hannayenta na yi ƙasa da murya na ce, "Kina son aure Surayya?" "Eh mana, ai wallahi ina so yayi Nadiya." "Dan Allah ki taimaka ki yi aure ko ni ma na samu ne." Surayya irin mutanen ne marasa ɓoye abin da ke zuciyarsu. Na tabbatar gaskiya ta faɗa. "Me yasa kike son aure?" Surayya ta sadda kanta ƙasa tana wani firi-firi da idanu. Na rarrasa yadda kai ina leƙen fuskarta da son karanta wani abu tattare da ita. A hankali na ce, "Ki faɗa min Surayya, ko kina da wata yayar ce bayan ni?" Ta inda inda a aya ne a ayaye Nadiya dama ai na ma rasa me zan faɗa. Ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta wanda ya sa gabana yayi mummunar faɗuwa. Ina addu'ar Allah ya sa kar zargina ya tabbata gaskiya. Cikin rawar murya na ce, "Kina da sha'awa ne?" Sai ta gyaɗa min kai da sauri da sauri ta ci gaba da faɗin, "Ashe ma kin sani." "Wallahi na yaya na rasa wanda zan faɗawa. Ni fa tun muna JS1 nake jin son in yi aure, kawai dai ina tsoron kar Abba ya dake ni. Kuma wallahi kin ga wannan Jamil ɗin sai ce min yake zai turo, na hana shi, wai shi so yake a yi a gama komai. Gidansa an takura mishi ya fiddo mata. Na ce sai kin fara tukunna, shine ya ce in bincika ko za a iya haɗa mu tare. Ni kuma na kasa tambaya kar a ce ban da kunya. A hankali na lumshe ido na, hawaye na fita daga ciki, na saki hannunta tare da miƙewa tsaye. Na ce, "Ba sai na yi aure ba za ki yi Surayya, domin babu inda addini ya ce sai ya ta fara tukunna." "Da gaske?" Na gyaɗa mata kai. Na nufa hanyar fita ina faɗin, "Zauna nan in dawo." Kai tsaye ɗakin Umma na nufa. Na sami ta kishingiɗe gefen gado tana karatun Alƙur'ani. Da alama shirin bacci take yi. Na ɗosana ƙuguna tare da aro numfashin ƙarfi da yaji. Na yafa a fuskata ina zaune har ta kai aya ta rufe Alƙur'ani ta miƙo min, na maida shi matsugunnin shi. Sannan na dawo gefen gadon na soma matsa mata ƙafafu. Ina faɗin, "Umma, dama magana nake son yi da ke dan Allah." Ta ce, "Ina jin ki." A sanyaye na ci gaba faɗin, "Dama Umma, Surayya ce ta samu wanda take so, shine ke son ya zo a yi maganar aure."
Kusan minti 10 Umma tana kallona kamar mai nazarta wani abu. Sannan ta tambaye ni, ina ita Surayya ta faɗa miki? Na gyaɗa kai na ce, eh Umma, kuma aikin san Jamilun gidan ɗan malam ko? To shine yake son ta, mutumin kirki ne. Umma ta janye ƙafafunta yayin da farin ciki ya mamaye fuskarta. A hankali ta ce, alhamdulillah, ki ce duka zan tattare ku. Kawai na faɗa. To sai ki faɗa Sadiq ɗin ya fito. Kin ga idan an yi naku ko da wata 2 sai a yi na Surayya. Ai wannan abin farin ciki ne. A sanye na ce, a'a, a fara na Surayya tukunna. Yanayin fuskar ta ya canza. Saboda me? Saboda Sadiq ɗin ne bai shirya ba? Na gwada mata kai eh. To ai wannan Sadiq ɗin ina jin a shirye yake dama, kuma hankali na ya fi kwanciya da shi. Ta faɗa babu alamun wasa a fuskar ta. Kamar zan yi kuka na ce, Umma, ba fa mu gama fahimtar juna ba, ta ya za a ce ya fito? To sai Surayya ta ce ya jira tukun, don kin san dai ba za a mata aure ba tare da an miki ba. Da sauri na kalli Umma ina faɗin, Umma, me yasa dan Allah? Ai ba wani abu ba ne don an ma Surayya aure ba tare da an yi min ba. Tunda ita nata ya shirya, don Allah ku bata dama, ita ma tana buƙatar auren wallahi. Wata uwa harara Umma ta dalla min, kina nufin mu riga yi mata aure? Na ce, to menene a ciki Umma? Baki da hankali Nadiya. Ta ya ƙanwa za ta yi aure ba tare da yaya ta yi ba? Ke ma ba za ki ji komai ba. Ƙanwarki ta yi aure kina zaune gida. Na limshe idona yayin da hawaye suka soma bin kumatuna. Cikin rawar murya na ce, me zan ji Umma? Haushi zan ma ƙanwata baƙin ciki ne? Dan Allah kar ki kawo abin da baya cikin addinin mu. Ku taimaka Surayya ta yi aure. Ba dole sai na riga ta ba. Kowace mace da lokacin ta Umma. Babu wacce aka haifa bare ba tare da miji ba. Ta daka min tsawa, bana son zancen banza Nadiya. Ki tashi ki bani guri, so kike ki ja mani zancen mutane. Dama dangin ubanki suna faɗar rashin miji ne sa kike zaune gida. Wato yanzu kuma sai a ƙanwarki ta tsallake ta yi aure. Kin ga baƙin jinin ya tabbata kenan. To wallahi ban shirya shan takaicin mutane ba. Ki tashi ki bani guri tun kafin na ci mutuncin ki. A sanyaye na tashi ina kuka ƙasa ƙasa yayin da tausayin Surayya ke cike tab a zuciyata. Gaskiya ta faɗa, na tsare mata gaba. Har zan shiga ɗakin Abba sai kuma na ga duka kanwar ja ce, domin abin da na taras a ɗakin Umma shi zan taras a can. Don kuwa ban taɓa jin ya kawo maganar Surayya ba. Kuma kwanaki mun dawo daga school na iske yana korar wani da ya zo gun Surayya yana faɗa mishi yaya tunanin ba ta yi aure ba, bari layi ya zo kanta. Sai nake jin tamkar na cuce ta, tamkar duk wani hali da za ta shiga ni ce sanadin shigarta. Idan kuwa haka ne, tabbas ban cika yaya ta gari ba. A ɓangare ɗaya kuma ina Allah wadai da wannan banzar aƙidar mara amfani, aƙidar da sai ya ta riga ƙanwa aure. Sai na tuno haka ake yi a gidan su Minu. Minu na da samari amma an hana ta aure sai yayarsu ta yi. Yanzu daga samarin sun kama gabansu. Haka kuma nan ɗebo min haka kuma nan neighbour ɗinmu su ma an riga yi ma ƙanwa aure. Haka aka tura yayi can wani gari aka sha shagali babu ita. Bayan ta dawo kuma surutun mutane ya ishe ta, wai ta ƙi aure ta zauna gida babu miji, baƙin jini, bla bla. Ƙarshe ta shiga duniya har yau ba a ƙara jin ɗuriyarta ba. Ban san na shiga ɗaki ba sai muryar Surayya da ta doki kunne na. Yaya ta yadda in ce ya turo? Na yi murmushin yaƙi na ce, ta yi bacci Surayya, ki kwantar da hankalinki, zuwa gobe zan mata magana. Ta langwabar da kai, to sai ke ma ki ce Uncle Sadiq ya turo. Ni ma ba zan so na yi ba kina gida a yi sai a yi ta miki surutu. Na murmusa, mutane ai baka isa ka hana su surutu ba. Surayya za ta sake magana da dakatar da ita. Tafi ki yo alwala ki zo mu kwanta. A daren ranar sam ban runtsa ba, tunani kala-kala a raina. Surayya, Sadiq da kuma Sagir. To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za.